Shi yasa malamai suke cewa kullum ka dinga lura watan da bambancin da ke tsakanin sabon Allah da da'a ma Allah. Shi sabon Allah duk daɗinsa, idan ka yi shi ya ƙare, to ya ƙare. Yanzu ba za ka ci gaba da jin daɗinsa ba, sai dai ka sake sabo. Haka ne. Idan giya ne mutum ya sha, Allah ya tsare, in ya shanye wannan, to yanzu gobe ma yana bukatan sabuwar giya, jibi ma yana buƙata. In sigari ne, in ya kashe wannan, to yana bukatan wata. Wannan laifin giyan kuma yana ajiye a account ɗinsa, yana jiransa. Daɗin ya ƙare, laifin na nan. Shi kuma aikin alkhairi, duk wahalansa in ka yi, wahalan ya ƙare, ladan na nan. Bambancin su kenan. Idan ka ɗauki 10,000 kai aikin alkhairi da shi, ka ba ma wani 10,000, gashi kyauta ko sadaka ka ba shi, wannan 10,000 an ja kwananta, ta yi nisan kwana, ta yi sati yana kashe ta. Amma kai da ka ba da 10,000, za ka amfani 10,000 nan har abada, har abada. Shi wadda ka bawa, iya lokacin da ya cinye ta, amfanin ya ƙare. Kai kuma da ka bashi wannan 10,000, har abada za ka mora. Shi yasa aikin alkhairi, duk yadda kake ganinsa da wahala, ka daure ka yi. Idan ka tashi da daddare kai salloli ka koma, wahalan ya ƙare. Yanzu ka koma bacci yadda kowa zai yi. Wannan tashin kuma yana nan har abada, za ka more shi. To haka in zina ne, lokacin da mai zina ya yi zina, Allah ya tsare mu, daga lokacin da ya gama zinan ai ya ƙare, to bashin kuma yana binsa daga nan har kwanciyar kabarinsa. Saboda haka kar ka ji nauyin aikin alkhairi ka yi. In ma kana kallon na da wahala, daga lokacin da ka gama wahalan ya ƙare, saura moro-moronsa. Kar kuma sauƙin aikin sharri ya rinjaye ka, domin in ka yi shi, ko da ya wuce, laifin kuma yana nan yana jiranka. E, abun ɗan lissafi ne.